Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama, kashi na 29 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ta ɓangaren Sef kuwa, ashe tun daga yammacin ranar da ya kira ji wayarta a kashe, hankalin shi ya dan fara tashi. Bai shiga damuwa ba sai ganin Hauwa shegari da safe kuma har yammaci. Cikin rashin kuzari da ƙarfin jiki ya nufi kwatancen gidanmu da na yi mishi. Yana isa da Ismail ya fara haɗuwa suka yi musaba. Daga bakin gate ya ce, "Please, Aisha nake nema." Ya faɗa yana kallon Ismail ɗin kai tsaye saboda bai saba wata kwana-kwana ba. "Kai baka ji labari ba kenan. Kana cikin samarin da suke zuwa wurin ta ko?" Kallon shi yana jin kamar ya fara bata mishi rai. Tambaya ɗaya ya mishi amma ya kuma mayar mishi da tambayoyi har biyu. Cikin gulwa da jin haushin Ismail da ya rasa dalili ya ce, "Please, in tana ciki ka kira mini ita." Ya ce ta tafi yawon karuwanci, yanzu haka ma mahaifiyarta na asibiti a kwance, rai a hannun Allah. Da karasa ba sai bai sauke mishi wani wawan naushi a baki, duk da bandejin da ya gani zagaye da kanshi. Take Ismail ya niyyar ramawa, tuna aka fara taruwa. Take aka raba su, inda na Ismail ya faɗi wurin wanda ya zo. Na aka fara zancen ta wanda dama mutanen unguwa sun kwana suna yi. Nan take ya fara jin maganganu masu muni a kaina wanda ya nemi juya mishi ƙwaƙwalwa. Sai dai san bai yarda da zancen su ba, ta Aisha za ta fara wannan rayuwa kwatsam rana ɗaya? Na ya tambayi kanshi ya fi sau nawa. Driving yake, sai dai har dishi-dishi yake gani tsabar yadda kanshi ya ɗau zafi. Da ƙyar kwana lafiya a ranar nan ba ta kuwa ya kira ta ya fi sau abin da ya fi kirgawa, sai dai amsa ɗaya ce switch off. Washe gari ya sake komawa, nan ma dai bai wani ba wani nasara. Mai gadi ya ce mishi ban dawo ba har yau. Ya jima nan kafin ya koma gida. Cikin ransa ya rasa abin yi. Yana kuma da na sanin sani na. Shi dai ya san ba mu daɗe da haɗuwa ba, amma yanayin tarbiyyata yana ganin ba zan taɓa aikata hakan ba ko mai kama da hakan. Washe gari da safe ya sake koma, nan ya ga dawo wasu Umma daga asibiti. Ya Mujib ya nemi gani saboda ganin shine wanda damuwa ke shimfiɗa a fuskar shi kuma ya fi kama da ni. A waje suka tsaya, ya tambaye shi ni nan ya bashi labarin abin da ke faruwa. Ganin tsantsan damuwa a fuskar Sef ɗin, ko wuka za a ɗora min a wuyana ba zan yarda cewa Aisha za ta aikata haka ba. Kuma kuka yarda kuma? Ya Mujib ya ce ko kusa ban yarda ba, sai dai ba inda na iya tun daga sako da rubutunta. Sef ya ce ba wani abin da za mu iya yi dan ganin mun same ta yanzu. Ya Mujib ya ce tabbas da sace ta aka yi sai mu yi tunanin neman ta ko ta halin yaya, amma tafiya ce da kafafuwanta, neman ta zai yi wuya, sai dai mu bar wa Allah komai. A jiya zuciya sai bai sauke, bai san ta inda zai fara nema na ba. Godiya yawa ya Mujib, ya tabbatar mishi zai dinga zuwa kullum ko zai samu na dawo. Girgiza kai Mujib ya dan bai yi tsammanin ko ta dawo Abba zai iya hakura ya ƙyale ta a gidan ba, saboda yanda ya ɗauki zafi. Ga mama ta ki cewa komai akan zancen, sai kuka kawai take yi. Tunda na sauka a Nafe wasu mabotanmu suka fara kallo na. Ban kula su ba, na nufi gate ɗinmu, sai na ga har tunani har nuna ni da yatsa ake yi. Gabana ne ya tsananta faɗuwa, tura gate ɗin ne a zaburar baba mai gadi ya miƙe tsaye. "Uwar masu gida ke ce?" Kira mishi kai kawai ne na nufi ɓangaren mu. Ina tura gate ɗin ganin motoci da yawa daga ɓangaren mu, na tabbatar yayyuna duk suna nan. Hawaye ne gangaro mun tunda yanzu fa shikenan rayuwata ta lalace. Kamar yau na fita da mutunci na daga gidan nan, gashi yanzu babu shi. Me zan ce wa mijin da zan aura nan gaba in ina da rabon auren? Kuka ne ya ƙwace min, jiki ya sanye, na sa hannu na tura ƙofar falon mu. Duk mikewa suka yi suna kallo na, har abba na yana zaune. Kallon sa Hamid ya ce, "Me na ce muku?" Hamid da Majid suka zare Bela tare cikin tsananin bacin rai saboda yanda a cikin gidan ma ba basu ba bare waje, ba irin habaici da zage-zage da ba a jifan su da su. Dan ma na cikin gidan Hajja tana taka musu bulki ne. Ganin sun nufo ni yasa ban iya cewa komai ba, sai sulalewa da ne na zauna ƙasa. Me suke nufi? Ba za su tsaya su ji daga bakina ba? Shikenan da abin da za su yi. Shikenan da abin da za su yi su yi tunda haka suka zaɓa. Ni kuma ba zan ce komai ba. Abu ɗaya da ni ina da matuƙar zuciya da kowa ya sani da ita. Har gudun zuciya ta yan gidanmu suke. Tunda na zauna na rintsa idanuwa na cikin tsananin karayar zuciya, ina jin saukar bulala ko ta ina a jikina, sai dai na kasa buɗe ido na bare na yi yunkurin kare kaina.
Duka na suke yi har na rashin imani. Wallahi a lokacin zafin da nake jin cikin zuciyata ya fi ƙarfin bulalansu, shi yasa ko motsi na kasa yi. Bakin ciki na shike na Ismail ya raba ni da iyayena ya huta. Mama da ke kuka sosai ganin dukan ba na kare ba ne yasa ta miƙe ta zo ta rungume ni. Take suka tsaya da dukan. Jina a jikin jikinta ya sa na fashe da wani irin kuka mai taba zuciyar mai saurare. Kuka ne da nake yin shi daga kasan zuciyata, kukan bakin ciki da nana sanin Ismail a cikin rayuwata. Ita ma kukan take yi haka yayi Mina da yaya Fadila. Abba ne ya duka mata tsawa cikin batin ya ce, Fatima, saki yarinyar nan ki tashi daga wurin nan. Ki bar yaran nan su cika aikin da na ba su, dan wallahi yarinyar nan ba za ta zauna mu a gida ba. Ta tafi can ta karasa yawon duniyar ta da ta fara. Saki na mama ta yi, ni kuwa na ki sakinta, ba wai tsoron bulala ba, sai dai na san tunda Abba ne ya faɗa kuma shikenan. Da ƙyar ta ƙwace hannunta tana kuka ta wuce ɗakinta. Duka na siya mi suka ci gaba da yi yayin da har lokacin ban daina kuka ba. Da rarrafe na karasa gaban Abba na riƙe kafafuwan shi. Cikin kuka na ce, Abba, wallahi wallahi ba yawon karuwanci na tafi ba. Wanda ya faɗa muku hakan ƙarya yake Abba, sace na aka yi. Cikin fusata ya tsinka min mari da ya ɗauke jina da ganina na mintuna. Ki mun shiru, ba zan miki baki ba, sai dai fa wallahi sai kin bar min gidana. Ba za ki zauna min a gida ba. Sace ki aka yi, za ki iya rantsuwa da mutuncinki kika dawo cikin gidan nan? Kuka ne kuma ƙwace min ina girgiza kai. Ba za su saurari abin da zan faɗa ba. Fefa na jawo wullo min, ɗauka ne na buɗe sak handwriting ɗina wanda ya sa na karance fefar daga farko har ƙarshe. Idanuwa na na zaro kamar za su fito waje tsabar kaɗuwa. Ina girgiza kai na ce, wallahi wallahi Abba, ba ni na rubuta ba. Wani warin ya sauke min yana nuna min ƙofa, fitan min daga cikin gidan nan. Cikin ƙuran ne na ce, Abba, ba zan fita ba sai dai ku kashe ni. A yarda gawata kamar yadda ka ba su umarni. Waro ido su Amina suka yi, a da suna jin tausayi na, sai dai kamar a ganin su rashin kunya ne wa Abba. Na yasa suka fara jin haushi na. Ni kuwa zuciyata ba ni da niyyar rashin kunya, na faɗa hakan ne kawai. Saboda shine gaskiya ta, in na fita ina zan je? Ba wanda na sani sai su. Da abin da suka yi min zan ɗauka, in kashe ni ma suka yi shikenan kowa ya huta. Wani marin da ya Hami da ɗauke ni da shi shine yasa na daina gani, ga bakina yana zubar da jini, dama Abba ya sa ido na ya tara wani jinin. Majid ma ɗagawa yayi sai muka ji an ce, dakata, kana saukewa wallahi kai ma zaka bar min gidan nan. Lalle Mamman, ina muka ganin mai hankali, ashe kai ma shaka tafi ne. Yanzu ba murna zaka yi ba yarinyar nan ta tuba ta dawo? Na katsaita da wallahi dama can ba tafiya ne da ra'ayin kaina ba, kamar yadda kuka gani a nan ba ni na rubuta ba. Ta ce, rufe mun baki kafin ni ma na kwaɗa miki na marin. Kin man kunya ta kwara, ina ganin hankalinki da nutsuwarki, ashe ba haka ba ne. Kai Mamman ka barta. Farkon ranar da na taɓa sanin Abba ya yi wa Hajja musu. Hajja ki yi haƙuri, sai dai na riga na yi rantsuwa, wannan ba za ta sani kafara ba. Na tsane ta, na tsane ganin ta, Allah sai ta bar min gida tunda ba da kuɗin karuwancin ta na saya ba. Salati Hajja ta kama ta sauke tana kallon shi da tsananin mamaki. Lalle Mamman ya ɗauka da zafi. In ta ce za ta sirsasa shi komai zai iya faruwa saboda ban san zuciya irin tashi da na ɗauko. Kallon Sumina ta ce, ku je ku ɗebo min duk kayanta zuwa ɓangare na, ke tashi mu tafi. Ko kuma in ƙara ganin ko kallon banza kun mata a gidan nan. Miƙewa ne har lokacin kuka mai cin rai nake, musamman in na tuna Abba ma ya yarda karuwanci na tafi, har yake danganta da kalaman hakan. Haka na bi bayan ta saboda ita ta sa zan zauna a gidan nan. A falanta na zube ina mai kuka sosai, wata irin gaddara ce wannan mai tsananin muni. Ba abin da ya fi taɓa min zuciya irin yadda aka haɗa ni da iyayena. Saboda ba zai taɓa dawowa ba, sai dai ni ma ba da son raina hakan ta faru ba. Kaddara ce wacce ba a sa mata rana. Siya Amina ne suka shigo da akwatuna na, ko kallon inda nake ba su yi ba. Zan musu magana ya Fadila ta ce, kika yi min magana wallahi sai na kwaɗa miki mari. Shikenan kin rusa farin cikin da burukan mu, kin huta. Iyayen ba su taɓa fuskantar bakin ciki ba sai a kanki. Ban taɓa ji sun yi faɗa ko cacan baki ba sai a kanki. Haka nan duk yanda Abba ke da buri wurin ganin mun yi karatu yanzu ya tarwatse. Ya ce ya ba mu wata 5 mu fidda mazaje saboda tsoron kar mu mishi abin da kika yi mishi. Wallahi sai Allah ya saka mana wawu ya butulu. Suka fice abin su. Kuka na ci gaba da yi, na ga ta kaina shikenan rayuwata. Ƙarshen ta ya zo tabbas. Da sauri na miƙe na shige ɗakin Hajja, tana zaune ta ga shigowa ta fujajen. Da sauri ta miƙe za ta yi magana, na faɗa ban ɗakin ta. Ganin kamar ba a hayyaci na nake ba yasa ta biyo ni.
Zara ido ce tana kurma ihun gani na da kwalbar fiya-fiya. Dama ita bata yarda da wannan maganin sauran ba. Sai kuma gashi a ban ɗakin ta take ajiyewa saboda rashin yadda. Da ƙarfi ta fuske kwalbar tana duba, tabbas na sha kusan marabi. Mari ta tsinka min, sai gashi na zube ƙasa sume, baki na yana fidda kumfa. A hankali na fara waro idanuwa na da suka yi min nauyi. Na ƙura POP inda nake idanuwa. Na juya a hankali sai na tozali da fuskan mama a kan tebur. Sanye da lab coat, idanuwanta sanye da farin gilas. Na jima sosai ina kallon ta, yanda a lokaci gangani ta rame, damuwa tsatsa ta bayyana a fuskarta. Tausayinta ne ya ratsa zuciyata, ban san sanda na fara yi wa. Ban san lokacin da na fara hawaye ba. Shikenan na rasa mahaifana. Kamar an ce ta juyo, sai ta ga idanuwa na buɗe suna kallon ta. Da sauri ta miƙe ta nufo ni. Hannuna ta kama tana zubar da hawaye ta ce, "Ashe Aisha baki da hankali, irin tarbiyyar da na miki kenan." Girgiza kai ne cikin kuka na ce, "Ya kuke so na yi? An sace ni, an lalata min rayuwa, na samu na tsira taimakon Allah na da gare ku, sai dai kun ki yarda da ni. Mama, ashe za ki iya yarda yawon karuwanci na tafi?" Na karasa da kuka. Share mun hawaye ta ce, "Ya ce miki ban yarda, wa ya ce miki ban yarda da ke ba Aisha? Hun kowa zai kiki duniya, ki cire na a ciki, babu uwar da bata san me ta haifa ba da kuma irin tarbiyyar da ta bashi. Na sani, sai dai shaidu sun nuna tafiya kika yi. Hakan ya sa mahaifinki ya ki ɗaukan uzurinki. Har ni ma abin ya shafe ni. Na yarda kaddara kike na Aisha, sai dai a yanzu ba yanda na iya. Dole in taya mahaifinki burin shi saboda abubuwan da ke faruwa a tsakaninmu na saka yan uwanki su ma a wani hali." Miƙewa ne zaune ta ce, miƙewa zaune ne cike da razana mai tsanani. Ta ce, "Ki yunkura a hankali, za ki cutar da kanki." Na ce, "Ya haƙuri, ba zan sake ba." Kaina ta shafa tana miƙewa, sai ga Hajji ta shigo. Masifa ta wanda ita ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ban kula ta ba, haka kuma ban yi kuka ba saboda ni yanzu kuma zuciyata ta riga ta bushe. Babu ko ɗigon hawaye a cikinta. Bayan mama ta sallame ni muka wuce gida da Hajja. Ɗakin ta ta kai ta kwantar don har lokacin ba da wani kuzari. Can yamma sai ga sallamar ya Mujib, Seb na biye da shi a baya. Hajja ce ta musu maraba ganin shi da bako. Zama suka yi, ya nuna mata Seb ya ce, "Hajja, wurin Aisha ya zo, tun tafiyar ta kullun sai ya zo. To shine yau da ya zo na ga kuma ta dabe, kamata in hana shi ganin ta ba." Hajji ta ce, "Sannu bawan Allah, ko lafiya kake zuwa kullun neman ta bayan ba mu san ka ba a matsayin manemin ta?" Murmushi ya saki ya ce, "Hajja, santa nake so na tsakanin da Allah, kuma auren ta zan yi." Waro idanuwa suka yi daga Hajja har ya Mujib suka ce, "Aure?" Murmushi ya ganin yadda suka razana ya ce, "Ban sani ba ko an mata miji, amma wallahi har kasan zuciyata nake son Aisha. Zan iya zama da ita ko cikin wani irin hali take." Hajja ta ce, "Amma ka san abin da ke faruwa kuwa?" Na sani, a hakan nake santa, na tabbatar ba ta da laifin abin da yake faruwa. In har za ku tsaya ku ji ta bakinta, in har kun yarda da ita kenan. Ni na yarda da ita, da abin da ta faɗa hakan ne, ko da kuwa ƙarya ce, bare ma na san ba za ta yi ƙarya ba. Hajja ce ta miƙe tana faɗin ikon Allah ganin da gaske yake. Ta ce, "Bari in turo maka ita duk da ba ta da lafiya." Ta magana tana shiga ɗakinta. Miƙewa ya Mujibe ya fice yana cewa, "In kun gama ina waje." Murmushi kawai ya duk da ya Mujib zai girbe mishi, amma shi ya ɗauke shi kamar aboki. A hankali nake tafiya kaina a ƙasa tun kan na ƙara na san ana kallo na, jin kaifin idanuwan shi a kaina. Zama ne ina mai ƙin kallon shi. Yanayi bai kamaci kyakkyawar fuskar ki ba wannan yanayin da kika sa kanki. Haba sarauniyar mata, ke da na san ki da wasa da dariya da kuma tsokana. Kalle ki bayan da kika yi. Ai kawai sai na fashe da kuka. Miƙewa ya zo ya tsuguna gabana, nasiha ya fara min akan kaddara mai kyau da mara kyau. Har ma ya min fada akan fiyafiyan da na sha. Sosai ya mana nasiha kafin kuma ya lallashe ni akan na daina wannan kukan. Nan take na ji nutsuwa ta saukan min. Sab shine mutum na farko da sai ya yarda zan aikata da abin da aka ce na yi. Nan ya ci gaba da kwantar min da hankali. Bai tafi ba sai da ya ga murmushi kan fuskata wanda ni karan kaina sai da ni mamaki. A tunanina ba zan ƙara murmushi ko dariya ba har abada. Haka Hajja ta ci gaba da kula da ni. Yayin da kullun sai Sab ya zo da ya Mujib sun koma dan ya Mujib sun koma makaranta.
Bayan wannan da sati 2 kuma sai gashi na tashi da zazzaɓi. To masu sauraro, anan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa ayi saurare lafiya.